Jama'a, muna yafewa kuma ba mu yafewa? Muna yafewa. Har gobe mu ƙofar yafiya tana nan buɗe gare ku, muna aiki da ita. Amma muna yafe ma mutumin da ya yi mana cikin rashin sani da kuma kuskure, ba mutumin da ya yi da gangan, with intent, da manufa, yayi ne don ya manufa ya wahalar da mu. Shi wancan mai cewa da aka cewa a yafe ma, a yafe ma, a yafe ma, jama'a, lokacin da ya fito zaɓe, ina an ka bashi ƙuri'u? Nan arewa. Da ya tashi saka mana, shi kenan sai ya ce ya rufe bodojin ƙasa. Wa'anda bodojin ƙasa? Mu mutanen arewa. Ya bar bodojin ruwa, Lagos da Port Harcourt su adda bodar ruwa. Don haka duk abin za a shigowa su yanzu revenue ɗaya ya ishe su, ko gwamnati ba ta ba su cash allocation ba, revenue ɗaya da suka ansa ya isa. Mu ko nan sai ya kashe mu. Da malaman addini, da sarakuna, da dattijai, da manyan 'yan siyasa, duk wanda adda bakin magana, akwai wanda bai roƙa don Allah a buɗe bodojin na ba, mutane na cikin wahala, ya buɗe. Sannan ku ce mu yafe mai. Don haka da gangan ya ko bisa rashin sani ne ko da gangan? Da gangan. Mun kuma da gangan abu za mu yafe ba. Duk mai magana yanzu ba mu yafewa, ba mu yafewa. Kadiba bawan Allah na, saboda mutuwar zuciya sai da ya ba da umar ya ce kada a koma shigowa da shinkafa, a noma ta nan. Don Allah, na tarihin Najeriya sun taɓa noma abin da ka isa mutanen Najeriya? Yanzu ga nan in ka ce a yi noma, duk duniyar ga iya kai da gona a yi noma, duk duniyar ga. Sannan in ma an ce yi noma, to ina gona yake? Ban da gona, ban da gona. Ko ce ko ga ubana ban ga da gona ba. Abinda ubana ya nuna min shine karatu. To an ce kowa ke noma, ya za a yi da iya noma? Sannan yin noma kuma shi ya samu abinci. Don Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sadiqul Wa'dil Amin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za a ga abin da na rubuta a sama, title, kan cewa Izala gidan warwara, gidan tufka da warwara. Wato abin da yake faruwa, an daɗe ana kafirta 'yan ɗariƙa, ana kafirta mu, an daɗe ana mushrikantar da mu, an daɗe ana fitar da mu daga musulunci akan wani abu guda ɗaya. Sai gashi kuma abin mamaki, wannan abun wato yanzu sun zo Izala sun yi kane kane akan wannan abu. Kuma abin da zai baku mamaki, wannan abun ko kwana kwana baya da suka wuce, an daɗe ana tattauna wannan ƙadiyya, an daɗe ana tattauna wannan ƙadiyya ta wato ainihin ziyaran kabari. To abin da yake faruwa, ala ayyi hal, Izala ba iya izalan Najeriya ba, ba kuma iya izalan wannan zamanin ba. Tun daga kan shehunansu da malamansu sun haramta cewa me, sun haramta zuwa kabari, sun haramta zuwa kabari, a je a ziyarci kabari. Saboda me dalili? Lokacin ana zuwa ziyaran kabarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su dan Abdul Wahabi, su Ibn Taymiyyah, su Albani, wato suka haramta zuwa ziyaran kabarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ɗaya daga cikin su ma, Albani ko, yake cewa amma cire kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin masallaci saboda mazahari ne na shirka. Albani ya faɗa, ya ce a cire kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga masallaci saboda kiyayya da gaba da hassada da suke nuna wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kuma sai ya zama cewa 'yan ɗariƙa suna zuwa Kaulaha, suna zuwa Kaulaha zuwa domin su je su ziyarci kabarin wato Maulana Sahib lokaci a Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. To sai 'yan izala, musamman 'yan izalan Najeriya na Afirka, musamman 'yan izalan Najeriya, suka tada jijiyar wuya: wallahi mushrikai ne, kafirai, mushrik, ka je kabarin Shehu Ibrahim, mushrik, ka je kabarin mushrik, mushrik. Shikenan ana ta mushrikantar da mu saboda me? Saboda dalilin mun je mu ziyarar kabarin, mun je mun ziyarci kabari. Kuma in mun je jikin kabarin nan, mun je mun yi ziyara, addu'a muke yi musu. In mun je mun yi addu'a ko muna roƙon Allah, Allah ya albarkacin waɗanda suke kwance a wannan gurin, Allah ya amsa addu'o'inmu. Kuma wannan abu ne wanda yake ya fi hasken rana bayyana. Wannan Matsala ce ta ilimi wanda hatta shi kansa Ibn Taymiyyah, hatta shi kansa baƙin munafikin nasu Ibn Taymiyyah, baki shi wanda shine Allahn su, in ka ce Allah, in ka ce wato Allahn yan izala wahabiya, in ka ce Ibn Taymiyyah ka rufe ƙofa. Saboda su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ce kaza, amma sai sun je sun duba sun gani maganan malamin su Ibn Taymiyyah me ya ce. Idan ya faɗa shi kenan za su yi. Idan ko Ibn Taymiyyah ya faɗa ba, ko manzo Allah ya faɗa, wallahi ba za su yi ba, wallahi ba za su yi ba. To hatta shi kansa bakin munafikin nasu shafaffe da mai Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim a ɗaba'ar da muke amfani da ita, shafi na 195, inda yake faɗa ko ya faɗa bai har inda yake cewa idan mutum ya je shi kabari ba da niyyan bauta ba, in ya je shi domin ya yi addu'a, ana sa ran Allah zai iya amsa masa addu'ansa, in ji Ibn Taymiyyah, in ji Ibn Taymiyyah. Amma yanzu waɗannan suka zo suna kafirta mu, suna mushrikantar da mu saboda muna zuwa ziyaran kabarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, muna zuwa ziyaran kabarin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, muna zuwa ziyaran kaburburan shehunan mu waɗanda suka gabata aka je aka binne su, mukan je mu ziyarce su domin mu yi addu'a, mu nema musu gafaran Allah, mu ma mu yi addu'a Allah ya sa in ta mu ta zo mu cika da imani. Amma ɗan izala yana ganin ka a gurin sai ya buɗe baki ya ce maka mushriki kafiri, mushriki kafiri dan bid'a, mushriki kafiri dan bid'a. To yanzu gashi nan abun kunya, abun kunya, waɗanda suke hawa mimbarorinsu suna zagin yan ɗariƙa da niyan suna zuwa ziyarar kabari, sai ga su nan saboda shugaban ƙasa ya mutu suna zuwa, za su je su samu moro-moro, za su je a ba su kuɗaɗe. Na rantse da girman Allah ba ziyara ce ta kai su ba, sun je maula ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Yanzu da ɗan ɗariƙa ne suka je wannan abu, da ƴan ɗariƙa ne, na rantse da Allah irin mushrik gashi nan ma a baya irin mushrikantar da mu da kafirtar da mu da aka yi da fitar da mu a musulunci da aka yi akan zuwa ziyarar kabari, gashi sau nawa yanzu. Amma gashi nan kana ganin wahabiya gashi nan suna zuwa su je su ziyarci kabari. Yanzu shi zuwa ziyarar kabarin shugaba Muhammadu Buhari marigayi da ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, shi zuwa kabarinsa ba Masari ne na shirka ba, ba laifi ba ne. Dan an je an ziyarci kabarin shugaba Buhari ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Amma su waɗanda yake in an je kabarinsu, in an je shine ya zama haramun, shine ya zama wato bid'a, shine in an je ziyarar kabarin waliyai bayin Allah salihai yardaddun Allah wanda Allah ya ce ya yarda da su. Su ne waɗannan in an je kabarinsu, an je an ziyarci kabarinsu, an yi addu'a, shine ya zama shirka. Amma wanda aka zo kabarin shugaba Muhammadu Buhari, su kuma shi wannan ba shirka ba ne. Shi wannan ba shirka ba ne, a sunna ce ma, an yi daidai. Na rantse da zatin Allah ban taɓa ganin, tunda Allah ya halicce ni, ban taɓa gani ko na ji labari waɗanda suke tafka da warwara irin wahabiya izala ba. Yanzu za su faɗa abu, yanzu za su warware kansu. Saboda dama manzo Allah ya faɗa mana su sufaha'ul ahlami ne, wawaye ne a tunani, wawaye ne a tunani. Yanzu in ban da wauta, yaushe kuka gama kafirta yan ɗariƙa akan zuwa ziyaran kabari? Ko yanzu ga ku a jikin kabarin Muhammadu Buhari, ga ku a jikin kabarin Muhammadu Buhari, kun je me? Kun je me? Kuma hatta abin da kamar yadda na faɗa muku, Ibn Taymiyyah faɗa cikin littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim, ku je ku duba za ku gani bai hana ba, ya hana din, amma kuma da ya fito ya faɗa sai yake magana cewa amma in an je ba da niyyan a je a yi bauta a kabari ba, in an je da niyyan addu'a ne, to ana sa ran Allah zai karɓa addu'a. Haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, haka Ibn Taymiyyah ya faɗa, shi kansa bakin munafikin naku, shi kansa bakin shegen, haka ya faɗa, haka ya faɗa. To amma inna lillahi wa inna ilaihi, wato ya kamata duniya, wato waɗanda ake ruɗarwa, wallahi tallahi mabiya ne, wallahi mabiya ne. Waɗanda ba su yi karatu ba su san me suke yi ba, su ake ruɗarwa su zo su yi ta mushrikantarwa, mushriki kafiri ɗan bid'a, ka je kabarin Shehu, ka ziyarci kabarin Shehu, sai a ce ka je ka bauta wa Shehu. Ba a san fa me ka je kai ba, ba a san kawai an ganka a jikin kabarin Shehu Ibrahim shikenan wani ya je ya bauta wa kabarin Shehu Ibrahim, da haka suna bautan kabari, yan bautan kabari mushrikai. Ba a san fa me ka je kai a wajen kabarin Shehu Ibrahim ba, amma kana zuwa sai a mushrikantar da kai a ce mushriki. Amma su waɗannan da suka zo jikin kabarin Muhammadu Buhari, su kuma su ba bid'a suka yi ba, ba shirka suka yi ba, sun yi daidai, sun yi sunnar annabi. Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, Wahabiyya, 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 ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku gyara addinin ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kwa tafiya akan sunnar, akan addinin Annabi Muhammadu, ba kwa tafiya akan sunnar manzo Allah, ba kwa tafiya akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne abin da yake a taƙaice, wanda kawai abu ne wato wanda duk wanda yake da hankali, duk wanda yake da hankali, duk wanda yake da hankali in ya tsaya ya auna Wahabiyya da irin abubuwan da suke yi, wallahi tallahi ya kamata hankalinsa ya nuna masa cewa waɗannan mutanen ba akan daidai suke ba, ba akan tafarkin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba. Kawai suna ɗaukowa abubuwan da ya dace da san ransu ne, suna ɗaukowa abubuwan da ya dace da san ransu sai su yi amfani da shi. Amma duk abu in ya saba da san ransu sai su kautar da shi, ko da ku annabi ya faɗa, ko da annabi ya faɗa. Yanzu ka taɓa ganin batijjani ɗan ɗariƙa, ka taɓa ganin batijjani ɗan ɗariƙa wanda ya ɗauko wata kalma wacce take ta naƙaso ko daidai da ƙwayar zarra wanda za ta naƙasa ko ta tauye darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Za ka taɓa ganin wani ɗan ɗariƙa batijjani ɗan failar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wanda ya fito ya faɗa akan shugaba sallallahu alaihi wasallam? Amma su ba irin magan, duk wata magana da ka sani ta cin mutunci ko ta rashin albarka ko ta kowace iri, ba irin maganar da ba su faɗa wa Annabi Muhammadu ba. Wahabiya yan izala wallahi babu. Sun faɗa wa manzo Allah duk wata magana ta kaskanci da ta cin mutunci, wallahi duk ba abin da izala ba su ga Annabi ba. Amma ba ka taɓa iya kawo magana guda ɗaya wanda ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa cikakken ɗan ɗariƙa wanda ya faɗa wa Annabi Muhammadu ba ta kaskanci ba, sai dai ta yabo. Da amad da atuhun nasara fi nabiyyikum, fi nabiyyimu wa akum bima shi'ta madahan fihi wa tikimi fa inna fadla rasulallahi laysa lahu haddun fa yadrib anhu nadikum bi fami. Mu haka mu yanda muka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Duk abin da Kiristoci da Yahudawa suke gaya wa annabawansu, to mu ba mu gaya wa Annabi Muhammadu haka. Duk abin da za mu gaya wa Annabi, in dai ba mu ce wa Annabi Allah ko ba mu ce wa Annabi dan Allah ba, to duk abin da za ka faɗa, ka faɗa kawai. Ka rage shi ne ma, ba ma ka faɗa hakikaninsa ba ne. Ka rage shi ne, ba ma ka faɗa hakikaninsa ba ne. To amma mun an ɗauko darajoji, an ce Annabi ya kai kaza, sai su dawo sai su sauke Annabi, su ce wallahi bai kai ba. Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, wallahi ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ne irin mu ba, a'a ƙarya ne, wallahi mutum ne irin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya laifi, ƙarya ne, yana kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, ƙarya ne, bai da albarka. Haka suke faɗa, ya haya haifa haka ya ga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bidiyon yana nan a sajjade. To, interview ya kamata duniya ta gane waɗanda suke bin sunnar Annabi na gaskiya, su gane waɗanda suke bin sunnar Annabi, waɗanda suke zagon ƙasa, suna nuna cewa suna bin sunnar Annabi amma suna sunnar Annabi zagon ƙasa. Ya kamata duniya ta gane waɗannan. Wannan shine abin da yake a gurguje, wanda ƴan uwa ɗalibai irina, ƴan uwana, wallahi tallahi mu yi taka tsantsan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kamar yadda malamanmu suke faɗa mana cewa akwai kidnappers, kidnappers ba wai iya a jeji suke ba, akwai kidnappers a cikin gari waɗanda suke kan membarori, suna nan suna sace imanin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka kuskura ka bari, kar ka kuskura ka bari, wallahi tallahi waɗannan kidnappers ɗin su ɗauki imaninka. In suka ɗauki imaninka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ila jahannama, har zuwa jahannama. Wallahi du'atun ne ala abwabi jahannama, man ajabahum qazafuhum fiha. Wallahi tallahi masu kira ne a ƙofar jahannama, duk wanda suka kira shi ya amsa musu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai sun jefa shi a wutar jahannama. Wannan shine abin da yake a taƙaice. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana kusakuran mu. Su ma Wahabiya ba wai su muke ba, ba gaba muke da kowa ba, wallahi ba mu gaba da kowa. Muna musu addu'an Allah Ubangiji ya shiryar da su, Allah ya ganar da su hanya madaidaiciya, Allah ya ganar da su su gane Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin rainawa ba ne, su gane sahabban Annabi ba abin rainawa ba ne, ba abin ki ba ne, su gane waliyan nan na Annabi Muhammadu, waliyan Allah nan irin su Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim, su Shehu Jilani, su wato ainihin su Shehu Usman Dan Fodio, su sauran shehunan nan, su gane su ba abin rainawa ba ne, abin a kankame su ne, a bi su, domin in an bi su su ne Ƙofar da za su su ne hanyar da za su sada bayi da Allah da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice. Allah ya ba mu albarkacin waɗannan shehunai namu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. In ta mu ta zo, Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. A shugaba Muhammadu Buhari marigayi tsoho da ya rasu, shi ma muna masa addu'a. Allah ya sada shi da rahmar Ubangiji, Allah ya yafe masa kusakuransa. Duk wani ɗan adam ajizi ne mai yawan aikata laifi. Muna komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala domin Allah Ubangiji ya yafe mana laifukanmu, ya yafe mana zunubanmu, ya gafarta mana albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahabiyya, ƙungiyar makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su tafarkin Annabi Muhammadu, Allah ya sa su dawo su so Annabi Muhammadu, su ƙaunaci manzo Allah, su gane cewa mu ba makiyansu ba ne, masoyansu ne. Albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.